Sashen Hausa da Muryar Amurka yake magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan dare na yau Litinin 17 ga watan Janairu shekarar 2022. Baba Yakubu Makeri ne tare da Maryam Dauda da sauran abokan aiki daga nan birnin Washington DC. Muke farin cikin sake saduwa da ku a cikin wannan shirin. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar rasuwar tsohon shugaban ƙasar Mali Ibrahim Boubacar Keita ta janyo azayar tambaya dangane da makomar takunkumin da ƙungiyar ECOWAS ta kakaba wa Mali akan halartar jana'izar marigayin. Daga dukkan alamu, kwamitin sulhu da jam'iyyar APC ta kafa yana kai komo domin sulhunta 'ya'yan jam'iyyar a ƙasa, amma kuma kamar ana tuƙa ne da warwarewa, domin duk inda suka je suka yi sulhu baya ɗorewa. Muna kuma ɗauke da rahoto na musamman akan wasu mutane da suka aikata munanan laifukan cin zarafin bil'adama da rundunar 'yan sandan Zamfara suka nuna suka jama'a. Akwai kuma labaran wasanni na mako da za mu kawo muku, amma sai mun fara da jin cikakkun labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Ƙasar New Zealand ta fara yi wa yara 'yan shekara 5 zuwa 11 rigakafin cutar COVID-19 ta kamfanin Pfizer a yau Litinin. An kai sama da rigakafi 120,000 zuwa cibiyoyi 500 a faɗin ƙasar, a cewar ma'aikatar lafiyar New Zealand. A wata sanarwa, shugaban shirin ba da rigakafin COVID-19 na ƙasar, Dr. Anthony Jordan Auckland, ya ce yin rigakafi yanzu ita ce babbar hanyar taimakawa wajen kare yara kafin su koma makaranta. Ya kuma ce bincike ya nuna cewa yayin da yara ba za su yi rashin lafiya mai zafi ba, wasu za su iya yi kuma su kare a asibiti idan suka kamu da cutar COVID-19. Yin rigakafin kuma zai taimaka wajen kare su daga ɗaukar cutar su kai wa 'yan uwansu a gida da ke tattare da haɗarin kamuwa da ita. Bazuwar nau'in Omicron bai tsananta ba ya zuwa yanzu a Amurka. Dr. Vivek Murthy, ƙwararre a fannin fiɗa a Amurka, shi ne ya yi gargaɗin hakan a shirin State of the Union na gidan talabijin ɗin CNN a jiya Lahadi. Ya kuma yi gargaɗin cewa ta yiwu nan da makonni masu zuwa lamarin ya daɗa muni, amma ya ce an samu raguwar masu kamuwa da cutar a wasu wurare, ciki har da jihohin New York da New Jersey. Yanzu tsawon lokacin killacewa da mutum zai yi idan ya kamu da COVID-19 a Ingila ya ragu daga kwana 10 zuwa kwana 5. A yau Litinin wasu ƙwararru a fannin haƙoƙin bil'adama a Majalisar Ɗinkin Duniya suka zargi gwamnatin Afghanistan ta 'yan Taliban da yunƙurin kawar da mata da 'ya'ya mata a harkokin al'umma. Shugabannin Taliban na ɗaukar matakai da yawa na nuna wariyar jinsi da tashin hankali akan mata, a cewar ƙwararru a wata sanarwa da ofishin hukumar kare haƙoƙin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta fadda. Ƙwararrun sun jaddada damuwarsu game da jerin wasu matakan takaita abubuwa, musamman da suka shafi mata da yara mata da 'yan Taliban suka sanya tun bayan da suka ƙwace mulkin ƙasar a watan Agustan bara. Baki ɗaya waɗannan manufofin sun ƙunshi matakan ladabtarwa da horo ga mata da yara mata da suka samo tushe daga nuna bambancin jinsi da kuma munanan ɗabi'u, a cewar ƙwararrun. 'Yan Taliban sun hana galiban mata a Afghanistan komawa ayyukansu, sun kuma ba direbobin tasi umarnin ɗaukar fasinjoji mata da suka sanya hijabi kaɗai. Bayan haka sun buƙaci wani namiji a iyali ko ɗan uwa ya raka mata idan za su yi tafiyar da ta wuce kilomita 72. Sannan sun sanya tsauraran matakai akan irin kayan da mata za su sa. Ƙasashen Australia da New Zealand sun tura jiragen saman soja tsibirin Tonga da ke yankin Pacific a yau Litinin don duba gagarumar ɓarnar da dutse mai aman wuta a ƙarƙashin teku ya haddasa a ranar Asabar. Aman wutar ta haddasa toka a tsibiran ta kuma janyo ambaliyar tsunami da ta wanke bakin tekun Tonga. Jami'ai Australia da New Zealand sun ce sun samu rahotannin mummunar ɓarnar da ambaliyar ta haddasa a kan shaguna da gidaje a bakin tekun. Aman wutar da ta faru a ranar Asabar ɗin da ta gabata ta lalata waya ɗaya tak da aka sanya a ƙarƙashin teku wadda ke samar da hanyoyin sadarwa da yanar gizo ga jama'ar tsibiran. Gyaran wayar ka iya kai daga mako 1 zuwa 3. Hukumomin Tonga sun ce toka sanadiyar aman wutar ta gurɓata iskar yankin ta kuma gurɓata ruwan shan tsibiran. Suna kuma roƙon mazauna yankin da su sanya takunkumin rufe hanci da baki su kuma dinga shan ruwan kwalba. To kuna sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Da yammacin jiya Lahadi, 'yan sanda a Birtaniya suka sanar da kawo mutane biyu dangane da binciken da ake yi na yin garkuwa da wasu mutane a wani wurin sujada da ke jihar Texas a nan Amurka.
'Yan sandan garin Greater Manchester sun faɗa a wata sanarwa cewa ɓangaren 'yan sanda da ke yaƙi da ta'addanci ya kulla wasu matasa biyu a kudancin Manchester, kuma har yanzu suna tsare ana yi masu tambayoyi. Babu dai wani bayani akan ko ana tuhumar su da wani laifi. Da safiyar jiya Lahadi, hukumomin Amurka sun gano cewa Malik Faisal Akram, ɗan shekara 44, ɗan ƙasar Birtaniya kuma, shine ya yi garkuwa da mutanen huɗu a wani wurin sujada da ake kira Congregation Beth Israel a kusa da garin Fort Worth a jihar Texas. Kikikakan da aka samu da mai garkuwar ya kai tsawon sa'o'i 10 kafin jami'an tsaro su afka cikin ginin. An 'yantar da duk mutanen da aka yi garkuwa da su, kuma jami'an fannin da ya ƙware akan harkokin makamai a hukumar binciken manyan laifuka ta FBI sun harba Akram har lahira. Hukumomi a haɗaɗɗiyar Daular Larabawa sun faɗa a yau Litinin cewa wasu tankokin mai uku sun fashe a wani wuri da ke tashar jiragen sama ta ƙasa da ƙasa a Abu Dhabi a wani hari da ta yiwu na jirgin sama mara matuƙi ne. Kafar yada labaran ƙasar ta WAM ta ce fashewar ta yi sanadiyar kisa akalla mutane uku tare da jakata wasu su shida. Cikin waɗanda suka mutu har da 'yan ƙasar India da wani ɗan ƙasar Pakistan. Binciken farko na 'yan sanda a game da lamarin ya nuna cewa ta yiwu jirgin sama mara matuki ne ya haddasa fashewar da kuma wuta da ta tashi a kusa da wurin. 'Yan tawayen Houthi na Yemen sun faɗa a yau Litinin cewa ƙungiyarsu ta kai hari a cikin haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, amma ba tare da ba da wani ƙarin bayani ba. Jami'an haɗaɗɗiyar Daular Larabawa sun musanta ikirarin farko na hare-haren 'yan Houthi.
A gaida Maryam Dauda da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla, rasuwar tsohon shugaban ƙasar Mali Ibrahim Boubacar Keita mako guda bayan takaddamar da ta kunno kai tsakanin ECOWAS da gwamnatin riƙon ƙwarya ta Mali ta janyo aza ayar tambaya dangane da makomar takunkumin da ƙungiyar ta kakaba wa Mali, a bisa la'akari da yiwuwar aika tawagar shugabannin don halartar jana'izar mutumin da suke matuƙar ɗasawa da shi a zamanin da yake kan karagar mulki. Wakilin Muryar Amurka Sulaiman Mumuni Barma ya aiko mana da ƙarin bayani.
Hamɓararren shugaban ƙasar Mali Ibrahim Boubacar Keita ya rasu ne mako guda bayan da shugabannin ƙasashen ƙungiyar sai yawo suka rufe iyakokin ƙasashen ƙungiyar da ƙasar Mali saboda zargin gwamnatin ta da saba alkawalin shirya zaɓe. Lamarin da ya haifar da tsamin dangantaka a tsakanin ƙasashen yammacin Afirka da Mali, abin da ya sa masu bin diddigin al'amuran yau da kullum a jamhuriyar Nijar ke aza ayoyin tambaya game da yadda ɓangarorin biyu za su tunkari wannan al'amari. Falmata Muktar Taya ita ce shugabar ƙungiyar cigaban matasa ta Genom.
Yanzu kaka za a yi, ɗan uwansu ne shugaban ƙasa ya rasu. Yaya za a yi? Ya cancanci su buɗe wannan takunkumin su je su yi mishi jina'iza, a yi gaisuwa, ko kaka ne? Ana dara sai ga dare yayi. Yayansu ne, abokinsu ne, tare bori guda suke matsayi. To yanzu kaka za a yi? Ya kamata a ce sun je sun mishi ban kwana na ƙarshe. To ta kaka za a yi? Sun liƙe, sun garkama takunkumi a bisa hilin jirgi, sun liƙe iyaka, sun liƙe. Yaya za a yi?
To amma a nasa nazarin, Abdurrahman Alkasum na ganin yiwuwar ɓangarorin siyayyafa ruwa a zuciyoyinsu a wannan lokaci na juyayi rashin ɗaya daga cikin waɗanda suka taka rawa a siyasar ƙasar Mali da ma ƙasashen yammacin Afirka da na Sahel.
Dalilin rasuwar tashi da halarta wajen zana'iza ko neman izinin a sabka da jirage a shiga ƙasar saboda a taya a raka shi gidan gaskiya, to yana iya zama wani dalili wanda ake yin wasu tattaunawa na bayan wage, kuma wanda wataƙila suna iya kai ga cimma wani abu. Haka ake tsammani, duk da ke kowane bangarori ya ja daga, amma kuma abin da ake gani, ko da su hukumomin na Mali ko ita ECOWAS kin, kowa ya ciza kuma ya ɗan busa saboda wasu mutane ko wasu ƙasashe sun shiga suna tattauna akan abun.
Ɗan shekaru 76 a duniya, Ibrahim Boubacar Keita ya fuskanci juyin mulkin soja a 2020 bayan da ya shafa shekaru 7 akan karagar mulki, sakamakon abin da sojojin Mali suka kira lalacewar sha'anin tsaro ƙasar da 'yan ta'adda suka mamaye arewacinta, a yayin da cin hanci da handamar dukiyar jama'a suka yi katutu. Fiye da shekara guda bayan shiɗe shi daga kujerar shugabanci, har yanzu an kasa gano bakin zaren warware rikicin siyasar ƙasar. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
A gaida Sule Mumuni Barma da wannan rahoton. Daga dukkan alamu, kwamitin sulhu da jam'iyyar APC ta kafa yana kai komo domin sulhunta 'ya'yan jam'iyyar a ƙasa.
Amma kuma kama ana tuka ne da warwarewa, domin duk inda suka je suka yi sulhu baya ɗorewa. A kwanan nan kwamitin ya yi tattaki zuwa jihohin yammacin ƙasar irin su Lagos, Osun, Ogun da kuma jihar Kwara, amma labarin bai canza ba. To sai dai masana harkokin siyasa na cewa haka siyasar ta gada. To ko menene hakan yake nufi? Ku biyo mu domin jin amsa a wannan rahoto da wakilin muryar Amurka Madina Dauda ta haɗa mana.
Bincike ya nuna cewa rikicin cikin gida a wasu jihohin APC da kwamitin ya ziyarta ya riga ya yi nisa. Alal misali, a jihar Osun ana kyautata zaton rikici da ya daɗe a jam'iyyar ne ya kawo rashin jituwa tsakanin jigajigan jam'iyyar irin su Rauf Aregbesola da wanda ya karɓi mulkin jihar a hannunsa, Gboyega Oyetola. Wannan takaddama nasu ya sa an samu shugabannin tsage biyu a jihar. Kuma duk da ƙoƙarin da kwamitin ya yi na sulhunta su, bai samu nasara ba. A jihar Lagos ma labarin da ɗaɗɗe ne, kamar yadda shugaban kwamitin, Sanata Abdullahi Adamu, ya bayyana.
Mun samu zuwa jihohin shi'iyan yamma a Najeriya. Mun je Lagos, mun je Abeokuta a Ogun State, mun je Osun, mun kuma ɗauki Oyo tare da Osun a Osun. Mun dawo wani hanyar mu dawa mun tsaya a jiya ce muke kira ganuwan arewa kuma kofan arewa, kamar kudu, Ilorin. Alhamdulillahi, ba shakka an samu ƙorafe-ƙorafe iri-iri, amma babban abu shine mun samu sauraro mai kyau. Mun kuna masu kukan cewa eh, za mu ji kukan ku, amma kuma kada mu je mutum ya sa mana halin yan mulki kuma ya kujeran yaƙi bai hau dokin yaƙi. Idan mutum ɗan jam'iyya ne kirki mai amana da hanyar jam'iyyar shi, don da zai kawo gyara tsakanin shi da abokan tafiyan shi a garin su, a jihar su, to ya kamata ya ba da kai, ya ba da goyon baya don a samu maslaha na dukkan da ke son a yi.
A jihar Kwara, kwamitin ya gana da ɓangarori biyu na jihar da suka hada da ɓangaren ministan watsa labarai da al'adu Lai Muhammad da na gwamnan jihar Abdulrahman Abdulrazak. Bayan ganawar, sai wata sanarwa ta haɗin gwiwa daga jiha mai ɗauke da sa hannun Isiyaka Aboji da Ibrahim Sharafuddin na nuni da cewa ba su gane da irin zaman da aka yi ba. Saboda haka ba su gamsu ba. Akan wannan turka-turka ne kwararre a fannin tsangayar siyasa a jami'ar Abuja, Dr. Faruk Bibi Faruk, ya fashin baki yana cewa.
Rashin tsayawa akan aƙidar cewa mutum da yake da buƙata yan mukami a Najeriya ya fito da tsari da bayani da yadda yake tunanin zai taimaki ƙasa, ya taimaki jam'iyya, ya taimaki jama'ar ƙasa, shine yake kawo babban matsala a cikin jam'iyyar APC. Siyasar Najeriya ce ta fara kawo wani yanayi wanda an yi sake an bari wa'anda ba ƙaunar ƙasa suke ba, ba tunanin tafiyar da ci gaban ƙasa suke ba, suna tasiri, kuma yanzu sun yi tasiri har tasirin ya shiga cikin jam'iyyu, kuma aka hau ake holewa yanda ya kamata.
Amma a wani abu mai kamar mayar da martani, shugaban kwamitin, Sanata Abdullahi Adamu, ya ce nufin kwamitinsa shine a samu nasara a haɗa kawunan 'ya'yan jam'iyyar APC a ƙasar baki ɗaya.
Muna fatan mu dai shine Allah ya kawo fahimta tsakanin mutanen nan kuma a samu sa'ida a tafiyan jam'iyyar mu na APC kafin mu haɗa da mu mu baiwa jam'iyyar insha Allah.
Kwamitin ya ce zai yi iya ƙoƙarin kammala aikin da aka ɗora masa kafin babban taron jam'iyyar da za a yi ranar 25 ga watan gobe. Madina Dauda, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gaida Madina Dauda da wannan rahoton. Kafin mu ci gaba, bari mu shakata da wannan faifan.
Mu zauna lafiya al'umma ta ƙasa ta kunjiya, zama lau lafiya shine cigaban Najeriya.
Mu zauna lafiya al'umma ta ƙasa ta kunciya. Zama lau lafiya shi ne cigaban Najeriya.
Allah sarki ɗaya shi muke bautawa kai da ni, mai maka wanda ba kyau don Allah ka sanar da ni. Yankin mu guda ɗaya ga ƙasar mu guda ɗaya kai da ni. Mu zauna lafiya kar waɗansu sun samu a matsala.
Mu zauna lafiya al'umma ta ƙasa ta kunciya. Zama lau lafiya shi ne cigaban Najeriya.
Mu yarda da 'yan uwa banda kushi ko zagin wani. Masifa babu
To madalla, da fatan an shakata.
Yanzu kuma lokaci ne da za mu kawo muku rahoto na musamman akan wasu mutane uku da suka aikata munanan laifukan cin zarafin bala'adama, wanda 'yan sandan jihar Zamfara suka gabatar da su ga jama'a. Ga Sani Sha'ibu Malumfashi da ci gaban rahoto na musamman.
A Najeriya, rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara da ke arewacin ƙasar ta gabatarwa da duniya mutane uku waɗanda suka aikata wasu manyan ayyukan da ake zargin sun aikata, sun kuma amsa wannan laifin nasu. Biyu daga ciki dai 'yan Najeriya ne, guda ɗan kasuwa wanda yake ba da sautin aje a kamo mai yara ƙanana don ya kwakule masu ido da wasu sassa na jikinsu, yana biyan 500,000 ga kowane yaran da aka kawo. Sai kuma mace 'yar ƙasar Nijar wacce ta sato ɗan kishiyarta za ta sayar da shi a birnin Gusau, inda asiri ya tona aka kama ta. Kwamishinan 'yan sanda na jihar CP Elkana ya yi bayanin cewa sun kama Ahmed Baba, wani ɗan kasuwa mai sai da motoci a garin Gusau. Aikinsa shine cin naman ƙananan yara da kuma wasu sassa na jikinsu.
Wasu wanda aikinsu su kama ƙananan yara, su yanka su, su cire idanun, azzakarinsu, hanji da makokorinsu. Wani Aminu Baba ɗan shekara 57 shi ya zamu ya nemi shi Abdulsakur Muhammad ɗan shekara 20, ya ce mashi da Allah ya je samu mashi hanji da makokoro da azakari da idanun yara 'yan shekaru 7 ko 8 ko 6. Shi kuma sai samu yan uwan shi akan zai ba shi kuɗi 500,000. Shi kuma don yana kuɗin kuɗi ya je yayi na farko ya samu ya kai mishi, yayi na biyu duk yana biyan shi. To na ukun ne ya yi an biya, amma Allah tora masa asiri, mun samu mun kama yaran, sai suka kai mu wurin shi, muka je muka samo shi a cikin silin, ya je buya a cikin silin, kuma yana da ya'ya kusan 17 da mata uku. Amma bai kama ‘ya'yan shi ya yanka ya cire makokoro ko zakari ko hanji ba, amma sai ‘ya'yan mutane ne yake so a kawo mashi. Yace shi a cikin kayakin da ake kawo mashi makokoro ne tafi daɗi, kuma haka yake dafa ya ci. Sannan sauran fatin sai ya sayar. Kuma muka gama bincike za mu gabatar da shi a gaban hukuma.
Kakakin rundunar SP Shehu Muhammad ya yi tambayoyi gare su kamar haka. Farko shine yaron da aka same shi da laifin na satan yara suna kai masa.
Abdulshakur Muhammad.
To, me kai 'yan sanda suka kama ka?
Alhaji Aminu ne baba yassa ne ya isko ni nan makaranta muna karatu muna zanne. Daga ya yi sallama ya maka an sami sai ce da Allah mutum guda daga ciki ya ɗan zo. Sai ni gaba wanda ya taso, sai na taso na zo na inda yake. Da ya zo sai ya ce da Allah sadaka za ka amsuwa ko za mu je ka ɗan anso? Sai na ce mai to za ni je. Sai na je. Da muka zo nan wurin masallacin Idi na nan Barakallahu Gusau, sai ya tsaya, sai ya ce min ba sadaka ba ce za ka amso. Ya ce yaro ne nika son ka samu nan za ka cire ma wani abu a jiki ne. Sai nika ce mai to ni ba wannan ba harka ta ba ce. Sai ya ce na sani, amma duk da haka ne ya sa ni jawo ka. Sai ya ce to abin da ba harka ta ba ya za a yi? Sai ya ce son ne nika ka samo min zan ba ha kuɗi ₦500,000. Sai na ce mai to insha Allah ko zan samu mai. Sai na je na farko na samu mai. Na farko tare da shi muka je.
Ina ya baka?
500,000 ne.
To, sai kuka je tare, sai kuka yi.
Eh, sai muka je tare da shi. Ya zo da wata wuka karama ya kwalkwale idanun nashi. Sai ya gwadi min cewa ga wanda zan yi. Na biyu ma tare da shi ya.
Na biyu nawa ya baka?
Na biyu ma su ma duk a leda gaba ɗaya har na ƙarshen. Ya ka kawuwa. Sai na ukun gani sai na ɗauko yaron ba da niyyar in kashe shi ba farko. Na ɗauko shi ne na aje shi, na ce shi wancan Ahmad.
Ina ka kai yaron da ka ɗauko shi?
Ok, nan Barakallahu.
A ina a Barakallahu?
A wurin masallacin Idi.
Eh, cikin ina ka kai shi?
Cikin kwangon gida.
To, sai aka yi a.
Da muka je cikin kwangon gida sai na ɗaure mai hannu a baya. Na ɗaure ƙafafu ne. Sai na ce Abdullahi ya rufe min baki ne, sai in ɗaure mai baki, sai ya rufe min baki ne, na ɗaure mai baki.
To, lokacin da kuka je can kangon gidan, tare da kai da wa kuka je, da kai da wa da wa?
Da Abdullahi.
Da wa?
Da Ahmad.
To.
Ya rufe min baki ne sai na ɗaure shi, sai na bar shi nan ne. Sai muka fito, da muka fito sai muka aika namba a kawo mana namba, in muka tura namba aka kira sai mu ce a ba mu kuɗi. Da muka yi na farkon namba ba kira ba, shi layin ya lalace.
To, abin da muke son mu ji, shi Ahmad Yakubu din da kuka kai a wancan kangon gida, da me da me da me nashi kuka cire?
Kamar wanda ya saba abubuwan da ya cire ga wancan yaran, idanu da makogaro Da hanji da zakari.
Su kun ka cire. To bayan kun cire su sai aka yi a'a?
Sai na je na kai mai nan wata doguwar kwana na nan labin-labin.
Sai ba ka nawa?
Sai ya ban kuɗin cikin leda na wuce.
Wace makaranta ce kace kike?
Makarantar kawuna Malam Umaru.
Ya sunan makarantar?
Malam Umaru a suna ne mai makarantar ce.
Tambaya ne shine kafin ku cire mashi yanke shi kuka yi kafin ku
A ba yanke shi muka yi ba. Ɗaure shi ne muka yi muka ɗaure shi.
Kai me yasa baka ji tsoro ba?
Ni in na tsoro gaskiya na yi tsoro na kuma yanke yaron nan.
Mahalkin me? Me kaka
Yaron ina mahalkin ga yadda an ga harshe cikin kwango gashi ina harka.
A bayan shi ne aka gabatar da Ahmed Baba, ɗan kasuwa mai sai da motoci a Gusau. Ko da yake dai ya yi ta turjiya ya shuru don jin kunya bai ma iya magana da farko, ya amsa laifukan da ya aikata.
Ya sunanka? Aminu Baba, shekara kana?
Shekara ta 57.
‘Ya'yanka nawa?
20.
Ka ji abin da wannan yaro Abdulshakur ya faɗa. Bayanin ne kayan da ɗan sanda farko lokacin da ake matan tambayoyi kamin yau?
Na ansa da shi.
Cewa ne?
Cewa na siya da shi.
Da mai da ka saya?
Kamar yadda ya faɗi da makogaron da.
Da makogaro da mi da mi?
Da makogaro da ido da al'aura.
Ya sa ne ka aike shi?
To shi cewa su uku.
To ka sani ka sani.
Haka na sani.
Me kake ba shi don ya dawo ka maka?
500,000.
Da za ka samu kuɗin da kake ba shi yaro wannan 500,000?
Da kasuwanci.
Kasuwanci ne kake?
Mota.
Abubuwan da ka karɓa ne kake da su?
Yanzu akan binciken.
Me kake da su in aka kawo maka?
Shi wannan bayanin da za ku sani shi.
Idan aka kawo maka ne kake da su?
Wani babban lamari mai ban ta'ajibi shine yadda wata mace 'yar ƙasar jamhuriyar Nijar ta sato ɗan kishiyarta ta kawo shi Najeriya don ta sayar da shi a birnin Gusau. Kamar da yadda kwamishinan 'yan sanda na jihar CP Elkana ya mana bayani tun da farko.
Sannan na huɗu kuma akwai wata mace 'yar Nijar Republic mai suna Aisha Ibrahim. Mun kama ta ne da yaro kishiyanta mai shekara 2. Ta zo Gusau daga Nijar ta zo ta sayar da yaron nan. Da muka kama ta muka ce to me dalilin sato wannan yaron? Ta ce ai kishiyanta ta saci ɗanta ta sayar. Shine ita ma ta sato nata ta zo ta sayar ta samu kuɗi ta biya bukatanta. Gusau ba inda za a zo ana wannan halin ba. Don duk 'yan sanda na suna aiki dare da rana. Ta shigo kuma Allah ya sa mun kama ta. Amma tun da ita ba har Najeriya ba, mun gama bincike za mu hananta ta ga immigration don a san matakin da za a ɗauka game da ita.
Waɗannan al'amura suka sanya na tuntuɓi malamai waɗanda suka bayyana cewa irin waɗannan muggan manyan laifuka suna jayo fushin Allah wanda yake ƙarshe masifu ne kan biyo baya da bala'i. Farko, shugaban alaramomi na jihar Kaduna, Sheikh Sale Ɗan Kano.
Allah shi ya halicci bayansa kuma ya haramta zubar da jininsa da balle kisa. Wanda duk ya kashe wani ya ɗebo wa kanshi musiba, ya riga ya dawamar da kanshi ma cikin wata jahannama, kamar da Allah ya alƙawari wanda duk ya kashe wani zai dawama a cikin wutan jahannama kuma har abada, da fitintinu da tsinuwa da musibu. Suna yi don neman duniya ne, kuma duniya ba madawama ba ce.
Alarama Sheikh Sale Ɗan Kano. Wannan masifu da muke fama da su, ina mafita? Tambayar da na yi wa Sheikh Imam Rabiu Zaria don jin mafita a wannan al'amari.
Abin da zai fitar da mu daga cikin wannan musifa tilas ne sai mun koma zuwa ga Allah subhanahu ta'ala. Fitintunu sukan taso yayin da al'umma suka zamto sun saba ma Allah, Allah sai ya jarabce su da musibu da fitintunu kamar yadda ya jarabci al'ummomin da ke bayan mu. Kuma lallai in ana so a fita a cikin wannan ta ɓangaren gwamnati sai ta zamto tana hukunta dukkan waɗanda aka kama suna da hannu a cikin irin waɗannan ɗaukan nauyin masu irin wannan aikace-aikace ko kuma wanda su kai tsaye da suke yin irin waɗannan aikace-aikace ɗin. Amma ma daman gwamnati ba za ta riƙa hukunta masu irin waɗannan laifuffukan ba, yana daga cikin musifa a ce a ƙasa ya zamto babu doka. To kuma hukuncin a yi shi a bayyane jama'a su gani sai ya zamanto kyakkyawar misali, to shine za a samu mafita daga cikin shi.
Shin ko me mata za su ce game da wannan al'amari? Ga wata baiwa Allah, uwa kuma malama.
Sunana Binta Abdulhamid. Shawara ta ga iyaye mata, saboda su ne ke zaune da yara, ta su ya kamata su sa ido akan 'ya'yansu. Saboda haka ina kira ga iyaye mata su sa ido akan 'ya'yansu. Idan yaro ya fita, ki tabbatar kin san inda yaron ke. Dan Allah dan Annabi, uwaye mata a kula. Idan kuka ga yaron ku na mu'amala da kuɗi, ba ku san inda ya samu kuɗin nan ba, ku bincike shi. Musamman abokai, ku tabbatar da cewa abokan nan da suke mu'amala tare da 'ya'yanku, ku tabbatar na ƙwarai ne.
Mutane da dama dai har yanzu suna ta maganganu game da wannan al'amari yadda ya zamanto kamar almara. Sani Sha'ibu Malumfashi, Muryar Amurka daga Gusau a Najeriya.
To madalla, a gaida Sani Sha'ibu Malumfashi. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Wasanni a taƙaice.
Ƙasashen Kamaru da Burkina Faso sun sami tsallakewa zuwa matakin 'yan 16 na gasar ƙwallon ƙafa ta cin kofin nahiyar Afirka da ake fafatawa a ƙasar Kamaru. Kamaru da ke karɓar bakuncin gasar ta yi kunnen doki ne da ƙasar Cape Verde a wasansu na uku na matakin rukunin A, wanda ya bata jimlar maki 7 kenan a saman rukunin. Burkina Faso ma kunnen doki ta yi a wasanta na yau da ƙasar Habasha da ci 1-1, inda ta zo ta biyu a rukunin da jimlar maki 4 daidai da Cape Verde, to amma kuma ta zarta ta da yawan zura kwallaye. To sai dai yayin da ƙasar Habasha ta yi adabo a gasar tare da maki 1 tal a ƙasar rukunin, Cape Verde na iya samun damar tsallakewa zuwa mataki na gaba a cikin waɗanda suka zo na uku mafi ƙwazo a matakin na rukuni. A wani labarin kuma, mai riƙe da kambin gasar ta cin kofin nahiyar Afirka, wato ƙasar Algeria, tana fuskantar ƙalubale da barazanar ficewa daga gasar ta bana tun a matakin rukuni. Hakan ko ya biyo ne bayan kashin mamaki da ta sha a hannun Equatorial Guinea da ci 1-0 a wasansu ta biyu ta gasar a jiya Lahadi. Yanzu haka dai ƙasar ce ke can kasan rukunin su na E da maki 1 tal da ta samu a wasanta na farko da ta yi kunnen doki da ƙasar Saliyo da ci 1-1. A yanzu ya zamewa Algeria din tilasta sami nasara a wasanta na gaba da ƙasar Ivory Coast domin yiwuwar samun damar iya tsallakewa zuwa mataki na gaba na gasar. Duk da yake dai sau ɗaya ne kaɗai aka sami ƙasar da ta taɓa kare kambinta na lashe gasar sau biyu a jere a tarihi, wato ƙasar Masar a shekara ta 2010. Masana da manazarta lamuran ƙwallon ƙafa na mamakin wannan kuma baya na ƙasar ta Algeria, wadda ta sha kashi a hannun ƙasar da take a matsayin ta 114 a jadawalin mafifitan ƙasashe ta haujin ta maula a duniya. Lamarin da kuma ya kawo ƙarshen dogon zangon da ƙasar ta Algeria ta kwashe ba tare da an doke ta ba wasar har na tsawon watanni 35 tun daga watan Oktoban shekara ta 2018. Dan wasan gaba na ƙasar Gabon Pierre Emerick Aubameyang zai koma kungiyarsa ta Arsenal domin ci gaba da duba lafiyar jikinsa. Hukumar ƙwallon ƙasar ta Gabon ita ce ta ba da sanarwar cewa Aubameyang zai bar tawagar 'yan wasan ƙasar da ke fafata gasar cin kofin nahiyar Afirka a ƙasar Kamaru, bayan da binciken lafiyarsa da aka yi da ke da alaƙa da cutar COVID-19 ya nuna cewa akwai wasu matsaloli a zuciyarsa. Dan wasan mai shekaru 32 ya isa ƙasar Kamaru ne a ranar 6 ga watan nan na Janairu, inda kuma nan take gwajin da aka yi masa da isarsa ya nuna cewa yana da cutar ta corona, lamarin da ya sa bai sami bugawa kasarsa ta Gabon wasa ko ɗaya ba a gasar ta cin kofin nahiyar Afirka. Tun a watan Oktoba dai aka tabbatar da ɗan wasan ya kamu da cutar bayan wani gwaji da aka yi masa a kungiyarsa ta Arsenal, kuma bai sami bugawa ƙungiyar tasa wasa ba tun sa'ad da aka yi masa ladabtarwa ta dakatar da shi daga buga wasa da kuma ƙwace masa mukamin kaftin na 'yan wasan ƙungiyar. Murtala Faruk Sanyin na muryar Amurka a Abuja, Najeriya.
To madalla. Yanzu ko lokaci ne da Maryam Dauda za ta kawo mana labaran duniya, amma wannan karon a taƙaice.
Ƙasar New Zealand ta fara yi wa yara 'yan shekara 5 zuwa 11 rigakafin cutar COVID-19 ta kamfanin Pfizer a yau Litinin. An kai sama da rigakafi 120,000 zuwa cibiyoyi 500 a faɗin ƙasar, a cewar ma'aikatar lafiyar New Zealand. A yau Litinin wasu ƙwararru a fannin haƙoƙin bil'adama a Majalisar Ɗinkin Duniya suka zargi gwamnatin Afghanistan ta 'yan Taliban da yunƙurin kawar da mata da 'ya'ya mata a harkokin al'umma. Ƙasashen Australia da New Zealand sun tura jiragen saman soja tsibirin Tonga da ke yankin Pacific a yau Litinin don duba gagarumar ɓarnar da dutse mai aman wuta a ƙarƙashin teku ya haddasa a ranar Asabar.
To masu sauraro, baki ɗayan abin da ya sauwaka kenan a jerin shirye-shiryenmu na yau. Sai kuma gobe in Allah ya kai mu za ku ji wasu abokan aikinmu ɗauke da wani sabon shiri. Yanzu a madadin Maryam Dauda da ta taya ni gabatar da shirin, da kuma Daniel Brown da ya haɗa mana sauti, da ma injiniyanmu na wannan daren. Baba Yakubu Makeri da na haɗa da kuma gabatar daga nan birnin Washington DC, nake cewa a kwana lafiya, Allah ba mu alkhairin nan nasa, amin summa amin. Salamu alaikum.